Wai menene ne? Ya za ki dinga min kuka a cikin mota?
Ya kamata mu koma mu taimaka wannan matar. Mutum fa muka kashe, ba dabba ba fa.
Me yake damun ki ne? Kin san cewar yanzu idan muka tsaya muka ce mun ɗauke ta mun kai ta asibiti, mu je ƙarshe dai hukuma ce za dole sai an nemo ɗan sanda a cikin harkar nan ko? Ƙarshe mu zo mu ne a hannu kike so? Da haka babu wani tsaya da za mu wuce mu za mu yi wuce mu tafi mu tafi kin ji.
Haba mai gida. Kada ka biye masun zuciyarka, in muka haka ai mun aikata zalunci. Kuma wallahi Allah ba zai ƙyale mu ba.
Haka kawai? Wallahi ba zai yi.
Lallai mutane sun jawo wa kansu masifa. Sun tari bala'in da ba za su iya tarewa kansu ba. Na yi alkawari zan kashe rayuka da yawa domin ɗaukan fansa.
Ina tare da ke, ‘yar uwa. Dole ne mu ɗau fansa, mu kau da duk wanda ya katse mana farin ciki.
Kada ku yi saurin ɗaukar fansa a kan rashin, saboda za ku iya cutar da wanda abin bai shafe shi ba.
Ki yi shiru! Ki yi wa bakin ki linzami. In ba haka ba zan iya datse alakan da take tsakanin ke da mu.
Wannan ai wulakanci ne. Me ya fito da ke daga cikin mota bayan kin san cewa tafiya za mu?
A gaskiya har yanzu zuciyata ba ta yarda da hukuncin da ka yanke ba.
Ok, kina son ki nuna min ni ban san me nake ba, ko kuma wa'azi zaki min? To bari in gaya miki. Wallahi na fi ki alhinin buge wannan matar da muka yi. Amma abin da nake gudu, idan har aka tabbatar da ni na san ni ɗin nan ni na kaɗe ta, to wallahi al'azimu na shiga uku.
Yanzu kai baka tunanin gamuwarka da Allah sai da ɗan adam.
Ne?
Me mutum zai maka? Bai isa ya cutar da kai da komai ba, kuma bai isa ya amfani da kai da komai ba. Sai dai abin da Allah ya rubuta maka. Ina mai baka shawara da ka koma maka halin da wannan mata take ciki.
Idan za ki shiga mota ki shiga mota, idan kuma ba za ki shiga ba ki sha rama.
Ya same ki haka? Na daɗe ban ganki cikin irin wannan farin cikin ba.
Me zai sa ni dariya in ban da ɗaukan fansa? Ai na riga na yi alkawari da cewa duk wani ɗan adam da ya zo bakin kogin nan a bakacin ran shi.
Ban fa fahimci me kuke nufi ba.
Ai na san ba za ki taɓa ganewa ba. Ki je bakin kogi domin ki gane wa idanunki. Gawar bil'adama ce tana nan tana ta yawo a kan ruwa. Na riga na yi alkawari ba wanda ya isa ya zo gurin kogin nan ko gindin ruwan nan ya yi amfana da shi. Duk wanda ya zo, da babba da yaro da tsohuwa da yarinya, duk sai na ɗauran ku.
Tsira ya tabbata a gare ka. Ka daina motsi da ƙafarka, kar ciwon ya dawo ɗanye. Ka gode wa Allah da ya tsira da rayuwarka.
Na gode wa Allah. Amma me ya faru da ni?
Ban san komai ba, illa abu ɗaya. To kaji, illa abin da na sani kenan game da labarinka.
Oh. Kai.
Ka daina kuka, share hawayenka.
Ai soja baya kuka. Sannu dai kawai. Sannu, na gode.
Salisu, ya aikin?
Alhamdulillah, gashi nan muna ta gwagwarmaya da mutane.
To ai dama sai dai haƙuri.
Chairman, wato yau na ɗauke da wani labari mai ban ta'ajibi da al'ajabi. Wallahi ciyaman, ya taɓa zuciyata fiye da yadda baka tunani. Wato yau bayan na dawo daga aiki, sai na biya ta bakin rafi ɗan ji sanyi kuma in ɗan wawanke jikina haka. Abun al'ajabi, kawai sai na ga wata budurwa a bakin ruwan nan. Rabinta mutum, rabinta kifi.
Hawa Salisu da Allah, wannan wani irin zance ne mai kama da almara. Har ko da muna yara ana zancen mari babban kifi a Maliya. To zance ne kawai na mutane. Dan ban taba ganin wanda aka ce ya ga mari babban kifi. Ko ka taba ji?
Ciyaman, ba labari aka ban ba.
Eh?
Ba kuma a ruwan Maliya na ganta ba. A cikin kogin wannan garin da idona, wallahi ba labari aka bani ba.
To na ji. Wace irin hujja za ka nuna wacce zan gamsu da ita? Eh, a matsayinka na ɗan jarida.
Gaskiya ne. Ya kamata a ce na zo da hujja.
Kuma na san hujjata ba za ta wuce hoto ko kuma ɗauki maganarta a na'urata ba.
To yanzu ka ɗau hoton nata?
An samu akasin haka. Sakamakon na yi ƙoƙarin ɗaukanta sai kuma ta zama mutum.
To ka yi magana da ita?
Ban yi magana da ita ba, tsoro da firgici ne suka hana ni.
Ai fa gashi na alama a firgici kake, Salisu. Shawarar da zan baka, ka yawaita addu'a saboda aljanu suna neman su buɗe maka ido. Ka je kai ta ayatul kursiyu. Yawwa, mu shiga dai wani zancen ba dai wannan ba. Mu bar wannan zancen da Allah.
To shikenan. Ni zan wuce.
To Allah ba da sa'a. Allah ba da sa'a. A'a, ka je kai ta ayatul kursiyu kam, dan a firgice kake wallahi. Kai, kai mari babban kifi.
Haba Alawiya, ya za a ki mai da ran bil'adama sai ka ce ran kiyashi?
Ko kin manta da nasiyar da mahaifiyarmu ta ban mana kafin mutuwanta?
Dakata Shamsiya, ki iya bakinki. Wannan shine kashedi na ƙarshe da zan miki. Idan kuma baki ji ba, to ki jira na ki sakamakon. Ya kamata mu ɗau mataki akan yarinyar nan, saboda na lura kanta rawa yake.
Gaskiya ne ‘yar uwa. Shamsiya dai ‘yar uwanmu ce, amma ba ta da burin da ya wuce ta tona mana asiri. Ni abin yana bani mamaki.
Ai ƙoƙariya take ta makara. Wannan burin nata ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk wanda ya ce yana so ya wasa da wuta, to a nuna mishi murhu.
Na fuskanci Shamsiya tana wasa da ranta. Shi yasa take tallar ranta a wajen waɗanda suke wasosan rayukan mutane. Yanzu a matsayinki na babba, menene shawararki?
Shawara ta bata wuce mu kauda Shamsiya ba, mu hana ta shakan numfashinta, mu kauda ita daga iskan duniya. Ina ganin wannan shi yafi dacewa.
Gudun tserar da ran nata. Lokacin da take tunanin ta tsira, mu kuma sai mu far mata.
Na yi kuka da hawaye, ‘yan uwana suna ta ƙina.
Salisu, tun ɗazu muna zaune muna ta hira, amma kai har yanzu baka ce ƙala ba.
Tabbas ni ma abin ya ba wani mamaki, ka duba irin surutun Salisu, a ce ya zo ya zauna ya yi shiru haka, abin mamaki.
Tabbas zuciyata tana cike da mamaki. Domin idanuna sun gane min abin da ban taɓa gani ba a rayuwata ta duniya.
Ka ga irin abin da nake gaya maka?
Me ke faruwa kuma me ka gani?
Fitar da zan wai in je in kira ka in zo in nuna ma abin da ke faruwa. Ni na zo na tarar da an ci kifi da faranti a gurin plate. So fitar da zan in je in dawo in gaya ma kuma yanzu babu. Wannan al'amarin babba ne fa. Zo mu je ka ga kuma cikin ɗaki abin da ke faruwa. Amma abin nan fa akwai
Me ya faru ne?
Akwai abin tsoro. Ɗakin nan ɗazu da na fita fa kace-kace yake. Inda ka san kasuwa. Amma yanzu da ka fita kafin in dawo in shigo mu kawai sai in ga guri ne ci.
Gaskiya. To na ji, zo mu ci. Zo mu je ka ci.
Soja!
Na ya tashi. Matuƙar da na dawo ban same ka ba. Kada ka yarda cikin yanayin sai ruɗe. Domin dajin nan yana da abin tsoro. Shi yasa da na dawo na duba ban ganka ba. Hankali na ya tashi. Akwai wani ruwa da ya ratso a cikin dajin nan. Akwai wasu halittu, rabin su mutum, rabin su kifi. Saboda haka, ka daina yin nisan zango. A cikinsu akwai waɗanda idan suka yi arba da kai, za su hallaka ka.
Hakika babu wani abin da nake so
Kai soja, kada ka yi wasa da rayuwarka.
Don Allah ka tsaya ka saurare ni. Ni ba mai cutarwa ba ce, ni ma ba zan.